Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa sashen Arewa Tech and Crypto TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ma ga mu da wani platform mai suna Alpha. Therefore wannan platform ɗin da legend ne. Kuma mai abun duba shine, a koda yaushe duk sanda zamu kawo muku platform, muna faɗa muku akan platform ba harka ne wanda take zama kaman confirm ba. A platform abu ne wanda za ka yi try kuma ka gwada, ka sa kuɗinka ka kuma samu kuɗi. Therefore platform yana iya yiwuwa kana ciki su gudu, tana yiwuwa kana farawa su gudu, tana yiwuwa sai ka jima kana yi su gudu. Therefore abin da muke so ku gane a kullum ga harkan platform shine ba abu ne wanda yake wai confirm a sai an misali kaman tabbas ne da shi a kai ba. Therefore da akwai abubuwan da muna kawo muku zamu ce wannan abun confirming ne. Therefore akwai kuma abubuwan da kowanne probability ne, ko kuma yana iya kasancewa ya zauna ko kuma kada ya zauna. Therefore a shawarce dai harkar platform ba wai harka ce wacce take confirming sai ta zauna ba, za ta yi kana ciki a tafi da kai. Therefore a yanzu dai muna nuna muku wannan platform din mai suna a Alpha. Therefore bayan ka yi rijista, za ka yi rijista ne da number wayanka, sannan za ka saka password. Kana yin abin da zai nuna maka shine nan wajen. Therefore in ka duba amma a kuɗin mu da yake nan, za ku ga 4,000 ne da 500. To minimum withdraw ₦1,000 ne a cikin shi wannan platform. Therefore abin duba shine a yanzu mu muna da 4,500. Therefore akwai mashin mashin da ake siya, ko in ce akwai product product da ake siya wanda suke bada kuɗi a cikin wannan platform. Therefore in ka duba gashi nan wannan Alpha Pro a Go Alpha ɗin nan, gashi nan Go Alpha ɗin nan C101. Therefore in ka duba gashi nan daily income ɗinsa 300 zai na kawo maka a kullum. Therefore total income zai kawo maka 70,000 da 27,000 zai kawo maka. Therefore a cikin kwana 90. Therefore gashi nan dai misali wayannan su ne product product nasu na shi wannan a Alpha platform. Misali za ka iya siyan guda ɗaya a cikin shi, kullum yana kawo maka 300 har ka zo ka tara kuɗinka kana withdraw duk bayan ya kai 1,000. In ka duba kuma a ba gas fee, misali kamar misali fee na transfer. In ka duba za ku ga gashi nan kuma shine wajen yin order. Misali a duk sanda ka sayi product ɗinka, anan zaka zo kana yin order. Sorry, my data a rufe. Yawwa, in ka duba misali in ka shiga nan wajen order, shine misali nan inda za ka na order a kullum kullum kana samun a kuɗaɗenka a ciki. Therefore me yayin da kuma ka gama duk wannan abubuwan, ka zo ka ko kuma kuɗinka ya kai withdraw, za ka yi withdraw, za ka zo nan ne domin ka sa bank information naka. Gashi nan ma information, anan za ka saka information naka domin yin withdraw. Therefore za ka saka full name naka wanda za ka misali cike da shi. Therefore misali za mu sa information ɗinmu kamar haka. Therefore za ka zo ka yi selecting na bank, wani banki za ka sa ma kuɗin naka, za ka zo domin ka saka ma sunan bankin misali a nan kamar yadda kuke gani. Therefore za mu iya saka United Bank of Africa, UBA kenan. Sai mu zo mu saka account number ɗin. Yawwa, daga nan kuma me sai ka zo ka saka email ɗinka domin da shi misali za su iya ma text a ciki ko wani abu makamancin haka. Therefore me bayan ka saka email sai ka yi submitting. Kana submitting zai yi success, ga yana yayi successful. Sai ka je mai ka saka amount ɗin kuɗinka domin ka yi withdraw. Therefore me zaka fita, zaka yi back domin ka je ka yi withdraw. Kai tsaye zaka shiga withdraw. Kana shiga withdraw, abin da zaka yi shine za su faɗa ma rules ɗinsu na withdraw. Gashi nan process a 7 to 24 hours. Ga nan minimum withdraw 1K and the arrival time ɗinsu within 5 minutes in dai ka yi zai iya zuwa account ɗinka. Therefore no fee. Za ka saka amount ɗin kuɗin da ka cire. To mu da ka wannan, to mu za mu cire kuɗin ne gaba ɗaya kamar yadda kuke gani, 1,500. Waya sai mu danna now ɗin ne. Kana taɓa withdraw now, kuɗin ka zai yi withdraw in dai komi information ɗinka daidai ne. Therefore gashi nan "You have withdraw your money." Your money gashi nan ya fita. Za ka gashi nan kuɗin ya tafi. Therefore in ka duba can ƙasa, za ka ga kuɗin ka nan yana pending a can ƙasa, your amount gashi nan yana pending, yana processing kenan. Therefore me za ka iya jira. In kuma misali an samu wani problem ko wani abu, in dai kuɗin ka yi 12 hours bai zo account ɗinka ba, za ka iya a contacting na su a wannan ɗinsu na customer services nasu, za ka iya contacting through na. Therefore abin da za ka duba shine kuma misali ana referring ko in ce ana inviting na friends kamar yadda kuke gani. Therefore a nan gashi nan get referral link, za ka iya shiga nan domin ka je ka yi inviting na friends ɗinka. Therefore when you invite friends, abubuwan da za ka samu shine me za ka yi getting na me na wasu percent na 20, na 23%. Therefore get 12% for first level referral. Za ka yi getting na 4% a first level referral. Therefore ga second level 8%, ga third level 3%. Therefore, when you gashi nan, za ka ga gashi nan gaba ɗaya total abubuwan da zaka samu, zaka samu 23% na abin da suke misali a samu a cikin account ɗinsu in kai referring kenan.